Wa barakatuh. A wancan sati mun yi karatu akan gadon kaka da ‘yan uwa. Ana nihi da ‘yan uwa, ‘yan uwa na shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘yan uwa wanda yake na uba guda. Amma ‘yan uwa da suke na uwa kaɗai, to waɗannan dama kaka yana sha makance su kamar yadda uba yake sha makance su, wannan ba tare da saɓani ba a kai. Kuma ana nihi da kaka aljaddu sahih, kaka sahihi wanda babu ta mata a tsakanin shi da matacce, kamar uban uba kaga kaka ne, uban uban uba kaka ne. Kenan za a tai har ga matacce bi mahadin zukur, da ta maza tsantsa, babu wata mata tana kurɗuwa. Idan wata mata ta kurɗo, wannan kaka ya zama fasid, ya zama kaka ne fasid, baya cikin masu gado, sai dai zawal arham in an rasa magada. Yawa kenan a bisa wannan muka ce kaka tare da ‘yan uwa, akwai saɓanin malamai ko? Akwai mazhab na Abi Hanifa da ke ganin cewa ai kaka yana sha makance ‘yan uwa tab kamar yadda uba yake sha makance su. Kenan duk inda kaga kaka tare da ‘yan uwa, to wannan ‘yan uwan ba su kai labari a mazhab na Abi Hanifa. Sauran mazahib suna ganin cewa a'a, ‘yan uwa za su kai labari, za su yi gado tare da kaka. Sai dai yaya za a yi gadon kuma ya za su yi su sharaka, to nan kuma suka yi ta saɓani a kai. To sai muka ɗauki mazhab na Imam Malik, muka ɗauki a malikiyance. To shi ne muke a kai. A malikiyance in aka haɗa kaka da ‘yan uwa, to za su yi gado tare, amma za a duba tukuna, shin kakan nan da yake tare da ‘yan uwa, ‘yan uwan nan sinfi guda ne ko sinfani ne gaba ɗaya? A'a, sinfi guda ne. To idan sinfi guda ne, kenan za mu dubi shin tare da su akwai wani mai fard ko babu. To sai muka fara da kaka tare da ‘yan uwa, babu wani mai fard tare da su, babu wani mai fard tare da su. To idan haka ne, sai muka kasa magana uku. Sai mu dubi adadin ‘yan uwa. Idan adadin ‘yan uwa ya kai abin nan, bai kai misalai aljad ba, kusan kaka sau biyu, adadin ‘yan uwa bai kai kaka biyu ba, to kawai sai a ce muƙasama ce. Ma'ana za a dubi adadin usukinsu, in ma akwai mata ciki a yi ‘yan uwa, akwai mata ciki a yi lizzakar misal hazal unsa. Kenan za a dubi adadin ru'us, sai a yi muƙasama. Kenan sai a raba bisa mi asal mas'ala kima zai zama adadin ru'us. Shine adadin ‘yan uwan nan, adadin kan ‘yan uwan nan, in duk maza ne su nawa ne tare da kakan, tunda muƙasama ce. Shi kaka akan biyu, ɗan uwa namiji akan biyu, ɗan uwa mace akan ɗaya. In kuma babu ‘yan uwa mace, to duka sai mu ɗauke su ɗaya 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 ɗaya, kaka da lambar ɗaya, ɗan uwa da lambar ɗaya, in ɗan uwa biyu ne da lamba, za mu ɗauka lambar biyu. Kenan muka ce in dai babu wani mai fard tare da su, to in dai adadin ‘yan uwa bai kai misalaihi ba, to muƙasama ake yi. In kuma ya zo daidai da kaka biyu, to za a yi muƙasama ko kuma a yi sulusul mal. Duk wanda aka yi yayi sulusul mal, al-muqasama wa hiya tusawi sulusul mal. To yanzu idan adadin ‘yan uwa ya wuce kaka biyu, aksar min misalaihi, yawa, to nan wurin kawai kaka sai ya zame, baya shiga tare da su muƙasama, sai dai a bashi sulusul mal, sulusun dukiya. Ina ga wannan ne duk mun ɗauke shi. Yawa, kenan yau za mu gani tare da ‘yan uwa da kaka akwai wani mai fard. Idan akwai wani mai fard, to shine za mu gani. Kuma tana ya fardikin nan ya zama aƙalla min nis, ko ya zama yusawin nis, ko kuma aksar min nis. To.
To yau za mu gani idan fardikin da ke da kwai bai kai nisfi ba. Bismillah. الفرائض، الموضوع ميراث الجد مع الإخوة. تابع تابع. Yau za mu ga can lamba ɗaya muka ce laisa ma'ahum zu fardin. Kenan muka ce falil jadd imma al-muqasama wa imma al-muqasama aw thuluth al-mal wa imma thuluth al-mal. Ma thuluth. Kenan in dai akwai babu tare da su wani mai fard, to raban kaka ko dai a yi muƙasama tare da shi, ko kuma muƙasama ita ce sulusun dukiya, ko kuma a ba shi sulusun dukiya kawai. A yau na biyu za mu ga ma'ahum sahibu fardin, akwai mai fardi tare da su, sahibu fardi. To wannan fardikin nan zai taka rawa a wajen haddade rabon kaka. Tare da su akwai fard. To fardikin nan imma aqalla min an-nisf, fardikin nan ko dai ya zama bai kai nisfi ba, irin su sudusi, irin su sumuni, irin su sulusi, irin su rubu'i, duk bai kai nisfi ba. Au an-nisf, ko kuma nisfi, ko kuma ya hi nisfi, aksar min an-nisf, yana iya kai sulusani, yana iya kai aƙalla min sulusaini. Yawa kenan sai mu ɗauka ma'ahum sahib fard. Alif, idza kana al-fardu, idza kana al-fardu aqalla min an-nisfi, idan fardin nan bai kai nisfi ba, aqal min an-nisf, aqalla min an-nisf, ma'ana bai kai nisfi ba. To kenan nan muna da hali guda uku. Alfardu aqalla min an-nisf. To kuma abin da zai taka rawa wajen haddade kason kaka, adadin ƴan uwan. Kenan abu biyu ne suke jouer akan kason kaka. Na farko dai akwai shi kanshi fardikin, mene ne? Nisfi ne, bai kai nisfi ba, ya yi nisfi. Abu na biyu da ke tasiri bisa kason kakan, adadin ƴan uwan. Shin adadin ya kai kaka biyu, bai kai kaka biyu ba, ya daidai yake da kaka biyu, ya wuce kaka biyu? To wannan shi kenan za mu gani idza kana al-fardu aqalla min an-nisf, yanzu fardikin mu bai kai nisfi ba, baina qausaini ko sumuni ko sudusi ko rubu'i ko sulusi, ko sulusi. Kenan bai kai nisfi ba.
To sai mu gani. Kenan na ɗaya, idza kana al-fard أقل من النصف وعدد الإخوة أقل من مثلي الجد فالمقاسمة أفضل له، فالمقاسمة حظ له، أفضل، أفضل له. In dai fardikin nan bai kai nisfi ba, idza kana al-fardu أقل من النصف وعدد الإخوة أقل من مثلي الجد فالمقاسمة أفضل له. إذا كان الفرد، نعم، فرد، نسألك فرد، amma ana gane. إذا كان أقل من النصف والإخوة أقل من مثلي الجد فالمقاسمة أفضل له. Za mu ba da misalai. Misal, جد، أخت شقيقة، أخ شقيق، أم، أم. Na'am. Yanzu muna da wannan mas'ala. Ina mai fardikin mu na ciki? Wane ne ke da farda a nan ciki? Um ita ce adda fard. Bayan ‘yan uwa da kaka, wanda ya zo um ce tana da fard. Amma nawa ne fardikin nata? Sudus. Saboda mi? Yawa, akwai jam min al-ikhwa, akwai jami'i, su biyu ne. Dan haka suka tayar da ita daga sulusi ta koma sulusi. Yawa, kenan yanzu mun samu mi? Idza kana al-fardu aqalla min nisf. Shi wanga ya kai nisfi kuwa? Bai kai ba. To sai muka ce to yanzu abin da za mu dubawa dan mu gane kaka wace rawa, wani gado ne za a bashi, sai mu dubi adadin yan uwa, mu auna shi da kaka biyu. Nawa ne adadin yan uwa nan? Uku. Nan biyu, nan ɗaya, uku. A yayin da suke nan uku, shi nawa ke gare shi? Biyu. Shin uku wanga biyun biyun shi nawa ne? Hudu. Shin uku ta zo daidai da huɗu? A kenan aƙalla min mithlaihi. Kenan mun samu al-fard, idza kana al-fard aqalla min an-nisf, aqalla min an-nisf, wa al-ikhwa aqalla min mithlaihi, to aqalla min mithlaihi adadin su, saboda adadin su uku ne, su kuma mithlaihi nan sai ya kai huɗu. Yawa, an gane ko? Yawa. To sai mu ce a to tunda haka ne, ashe adadin ikhwa aqalla min mithlaihi, to muqasama. To idan muka zo muqasama, ai adadin ru'us ne za mu duba. An gane ko? Adadin ru'us za mu duba. Eh, sai mu ba su abin da ya rage. Kusan su nawa ne? Biyar ne. Nan biyu, nan ɗaya, nan biyu, biyu, ɗaya, uku, ga biyu, biyar. To yanzu dai mai magana su wani ai tamkar asibai suke, tunda tattara za su yi su raba abin da ya rage.
To wanga shi adda magana. Sai ya ce to a raba shida. An raba shida. Shidda a kasa shidda ɗaya. Saura nawa? Saura biyar. Biyar an koyi daidai. Biyar rage kuma nawa suke so a kasa? Biyar. Ai yayi daidai. Ko? Kenan wanga da biyu, wanga da ɗaya, wanga da biyu. Yawa. Shikenan. An samu mi muƙasama. Kenan kullum muƙasama za ka duba ka haɗe adadin ru'us su zama nawa, ga na kaka tsakanin na ƴan uwa, ga na kaka ka haɗe, to su ne za ka zama da su kamar asibai, kamar asibai. An gane. Shi yasa wasu masu abin nan magana kan malikiya, mazhab na masu cewa kaka bai sha makance yan uwa, suka ce wannan kaka akwai mamaki gare. Wani bi ka gan shi a bashi fard, wani bi ka gan shi a bashi sudusi, wani bi ka gan shi a bashi sulusi, wani bi ka gan shi a bashi sulusul baqi, wani bi ka gan shi ya zama asibi. Yace wannan wani irin abu ne? Dan haka kamar suna nuna magana Abu Hanifa ita ce kawai in kaga kaka kawai share share yan uwa. Eh, to sai dai da yake nan mu muna bisa malikiya, to sai muka ɗauki mazhabin na malikiya. Maimakon yanzu mu ce jad, maimakon mu ce yanzu gado kawai ya zama na mutum biyu, daga wannan sai wannan. Eh, ita wannan sudusi a gare ta, shi wannan da saura, sai mu raba shidda, mu ba uwa guda biyar. Nawa ne ne? Na kaka ne shi kaɗai. Eh, na kaka ne shi kaɗai. To wannan shine magana mafi rinjaye. Eh, to amma dai tunda kamar da nace muna gari na malikiya, to in baka san wannan ba, wata rana za a baka ruwa. Kenan ka yi ƙoƙari ka san wannan. Wasu ma suna ganin wannan shine rajihi, tunda dai abin dai na a ciccira ma kowa ne, ba abin zari ba ne ba. Kenan shi ma kakan ya samu, su ma waɗannan su samu. An gane ko? Kamar a sabuni ai shi yana ganin wanga shine rajihi. Tunda dukiya ce, abin duniya ne, a ɗan ciccira ma kowa. Shi ballantana ma wanga ya, balle ma wanga ya zama ya tsufa. Eh, to kai tsoho ma me za ka yi da dukiya? Za ka yi da dukiya? Ka bar ma abin nan dangin mamaci ga su nan su samu. Eh, kai ka haƙura da ‘yan shekarun da ya kusa ya rage maka. Haka suke faɗa. To yanzu kun ga a bisa mazhabin na Imam Malik nan wurin adadul ikhwa aqalla min mithlaihi, gashi nan mun ga ba su kai mithlaihi. Yakin nan shi ma kanshi fardikin aqalla min nisf. Kenan nan wurin ba abin da take gyara kaka illa al-muqasama, muqasama kawai. An gane wannan? Mu ƙara wani misali na biyu. Jadd sai mu ce ukhtani shaqiqatani ko kuma ukhtani li ab, ukhtani li ab. Sai mu kawo wani mai fard, zauj ko zauja. Zauja, zauja za mu kawo. Mun kawo zauja ai ba zai ba. Zauja. Nan wurin akwai wani mai farda a ciki. Wane ne? Zauja. Nawa a gare ta? Rubu'i gare ta. Rubu'i aƙalla min nisf ne ko ya wuce nisf? A bai kai nisf ba, aƙalla min nisf. To sai mu duba adadin ƴan uwa. Ukhtani li ab.
Shin ya zama kwatankwacin kaka biyu ko bai kai kaka biyu ba ko yahi? Bai kai kaka biyu ba. Kawai shi yanzu matsayin kaka ɗaya ma yake. Eh, ukhtani li'ab matsayin kaka guda suke. Eh. Don haka kenan yanzu abin da za a yi, abin da ke gyara kaka tab ta ce makasama. In baka mashi makasama ba ka ƙware shi. Makasama. To, sai mu raba na. Hmm? Arba'a. Kenan huɗu za mu kasa. Wannan sun zama kamar asibai. Sai mu ba wannan ɗaya. Nawa ya rage? Uku. Nawa ne asal masala? Wa nawa ne adadin ru'us? Nan da biyu, nan da biyu. Hmm? Huɗu kenan. To, mu kuma nawa aka raga mana? Kai, ta yi, ai uku ba yawa mu raba ta huɗu. Kenan akwai mi? Akwai inkisar. Akwai inkisar. To tunda akwai inkisar sai a yi tasihi. Idan za a yi tasihi sai mu dubi adadin ru'us kuma mu dubi as-siham. Siham uku ne. Akwai tabayun. Kenan yanzu dole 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 sai dai mu ɗauke kullum ru'us ya zama juz'u saham, sai mu taho da juz'u saham kin mu mu taho da shi sai mu buga nan. Sai ya zama huɗu huɗu sau huɗu, huɗu huɗu sau huɗu, 16. To tunda juz'u saham ne sai mu yawo da shi. Huɗu huɗu sau ɗaya, huɗu. Huɗu huɗu sau uku, 12. Sai mu nan da shidda, nan da shidda. Kowace sai ta yi nawa? Uku uku. To, ga shida ga shida ga huɗu, 16. Wannan shine misali na biyu. Yanzu za mu tunkari idza kana al-fardu aqalla min an-nisf wa adad al-ikhwa yusawi an-nisf. Da aqalla min an-nisf. To yanzu za mu gani yusawi an-nisf. Adad al-ikhwa yusawi an-nisf. An gane ko? Shine an shahi sai akwai mai tambaya? Hallau jiya إذا كان أقل، إذا كان الفرد أقل من النصف، من النصف و to sai mu zo yanzu إذا كان الفرد أقل من النصف. Hallo je dai mana nan wagga jumla ita ce maka mai dole. Wa adad al-ikhwa wa adad al-ikhwa yusawi مثليه. Yusawi mithlaihi. Yanzu adadin yan uwa ya zo daidai da kaka biyu. To hallo jiya dai kaka na da ja wajen mukasama. Falahu ay lil jadd al muqasama wa hiya tusawi Wa hiya sulus albaqi. Sulus albaqi. Yanzu ko dai mu ba kaka muƙasama, nan dai muƙasama, ko mu ba shi muƙasama, ko mu ba shi sulusul baqi, sulus baqil mal. Kenan yanzu kaka kowace ƙafa ya taka da ita ta yi. In ya ga dama ya taka da ƙafar dama, in ya ga dama ya taka da ƙafar hagu, ba ta canza, ba ta canza. To za mu yi misali, misal. Misal. Jad wa jadda wa akh shaqiq wa ukhtani shaqiqatani. Akwai mai farda nan ciki? Waye mai farda nan? Jadda. Ita ce mai nawa ne fardikinta? Sudusi ne kawai. Sudusi ya kai nisfi ko yahi? Bai kai ba. Aƙalla. To, tunda aƙalla minan nisf, to sai mu dawo mu dubi adadin ikhwa. Adadin ikhwa nawa ne? Adadin ikhwa huɗu ne. Adadin ru'us arba. Na ai tunda akwai mata, dole mu rikida da namiji ya koma mace. Sai mu ce ɗaya ko biyu? Biyu. Na kuma ga nawa? Biyu. Nawa kenan? Huɗu. Kaka shi kuma nawa za mu ɗauka shi? Biyu. To, kaka mun ɗauke shi biyu. Shin adadin ƴan uwa ya kai biyun biyu? Ya kai, saboda huɗu ce. Kenan huɗu ita ce biyu sau biyu. Daidai da daidai. Adadin ikhwa bai wuce kaka biyu ba. Yanzu na fa sai an yi hankali. Saboda in dai haka, in dai akwai mace ciki, to kaka zaman biyu ake aje shi. In za a ce biyun kaka, sai an ce biyun biyu. Dole sai ya zama huɗu kenan. Kenan sai mun samu huɗu nan zai zama kaka biyu. Dan mun samu uku ba zai zama kaka biyu ba. Ya. Kenan nan sai mu ce to ai an ce in dai adadul ikhwa yusawi mislaihi, kuma fardikin aƙalla minan nis, muka ce to kaka ko dai a mashi muƙasama ko a bashi sulusul baqi. To bari mu fara da muƙasama. Mu fara da muƙasama. Idan za mu yi muƙasama, ke dai jadda sai mu baki naki. Nawa ne nata? Sudus. Idan muka bata nata, sauran ai kamar asibai ne. Nawa zai rage? In muka shidda za mu raba, sai mu bata ɗaya. Nawa zai rage? Biyar. To, nawa ne adadin ikhwa mu gani? Dan mu san wai in yana rabuwa ko bai rabuwa. Shidda? Yawa. Ga biyu, ga biyu, kuma ga biyu. Mutum shida ne za a ba shi abu ɗaya. Akwai matsala. Kenan sai an yi tasihi. Kuma tabayun ne. Tunda akwai tabayun, dole za mu ɗauki ar-ru'us kullaha, shiddan duka za mu ɗauke shi juz'u saham. Sai mu ɗura shi nan. Shidda shidda sau shidda, 36. 36. To, shidda shidda dole mu yawo da shidda nan. Ta zama juz'u saham. Shidda shidda sau ɗaya, shidda. Yawa, kenan sai mu dawo, shi dai kaka muka lissafa shi nawa? Biyu muka lissafa shi. Yanzu nawa ya rage? Saura 30. Yawa. Sai mu ce biyu biyu Sau nawa? Shida, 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 shida sau biyu? Eh? 12. Shida, shida sau biyu? 12. Shida, shida sau ɗaya? A kai su biyu ne. Eh, su biyu ne. Eh? Ka za mu gani harkar tamu ya take. A akwai yadda ke da matsala. Eh. Hmm? To, za mu dibi harkar wani. Eh, jad, eh? Ba mu abin shayi. Na'am. Muka ce shidda sau shidda sau shidda 36. Shidda sau shidda 36. Ya ka san inda muka yi kuskure, wagga ɗayan da muke ɗauka, ai ta kaka ce. Ba ta ‘yan uwa ba, ai su ‘yan uwa nasu biyar ne. Biyar ne za su yi tarayya. Biyar ne za su yi tarayya tsakaninsu, ba wai wagga ɗaya. Kuskuren wagga kasan wani ne muke ɗauka muna aiki da shi. Ko ba ku gane ba? Kasan wani ne. Eh. Yawa, kasan kaka ne, ita ko kaka ba ruwanta da wannan kwaɓacalar ta ‘yan uwa ga ta nan da kaka. Kenan muka tashi biyu biyu, ai nan biyu ne ko? Biyu biyu sau biyar 10. Biyu biyu sau biyar 10. Biyu, ina yake? Nan shi ma biyu biyu sau biyar 10. Kowa da biyar biyar. Kenan sai mun yi hankali. Wagga ɗaya ba abin da aka raga ba ne. A'a, kasan wani ne muke ɗaukowa muna amfani da shi. To, kaga yana da kyau a zanki rubuta abin da ke kasan mutane. Dan kaka baka ga kasan wani ba ka kwashe na wani ka yi aiki da shi. An gane ko? Kenan yanzu kaka na da 10, kakanya na da shida, ɗan uwa na da 10, su biyu waɗannan kowace da biyar biyar. To sai mu ba da wani misalin na biyu. Jadda. Zauja. Jadd. أربع أخوات لأب.
Ina fard? Jadda da zauja. Jadda tana da sudusi, sai zauja tana da rubu'i. Rubu'i. Ta ai bai kai nusufi ba. Haka muke so. Ita jadda nawa gare ta? Sudus. Ita zauja nawa gare ta? Rubu. To su waɗanga fa su tukuna asibai ne. Asibai ne. Ai suke da magana. Nawa za mu kasa? 12. Saboda rubu'i ne na usani. An gane ko? 12. Rubu'i ne ya haɗu da na usani 12. 12 a kasa shida, biyu, biyu biyu sau ɗaya, biyu. 12 a kasa huɗu, uku, uku uku sau ɗaya, uku. Ga biyu ga uku, biyar. Nawa ya rage? Bakwai. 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 To mu dawo adadin ikhwa. Su adadin ikhwa nan biyu, nan huɗu. Adadin ikhwa daidai misalai yake ko yayi misalai? Daidai yake. Idan daidai yake, ko dai muƙasama ko kuma sulusul mal. Yawa, kenan da muƙasama ce muka. Muƙasama ce muka. Idan muka yi muƙasama, sai mu ce
Tun da maza ne, ba mu cewa kashi uku.
Ikhwa ina suke? Akhawat, mata ne. Mata ne kuma guda huɗu. Huɗu ne. Kenan muƙasama mu ta yi. Sai dai mu yi yanzu mu hidda rabon kowa. Yawa. Kenan adadin ru'us ai mutum bakwai abu nawa ne? Shidda ko? Akwai tabayun. Akwai tabayun mu ɗauke dukkan shiddan. Sai mu buga sau 12. 70 da nawa? Da biyu. Yawa. Sai mu ɗauko shidda shidda sau biyu, 12. Yawa. Shidda shidda sau uku, 18. Sai mu ce biyu biyu, biyu biyu sau bakwai, nawa zai ba mu? 14. Nan kuma lizzakar misal hazal unsayin, nan ma 14. Nan ma nawa? 14. To mu ƙirga. Ba su kai ba? 28, 58. Ta. Za mu gani ina muka yi. Jadda. Eh, jadda. Ina. Ai shida ne muke buga ko?
Shida shida sau bakwai nawa zai bamu? 42. 42. To, nan kada mu manta, kaka biyu ne nan. Kenan muka ɗauki biyu biyu, nan kaka biyu ne. In muka ce ɗaya ɗaya, in muka maida su ɗaya ɗaya, ɗaya ɗaya sau bakwai zai ba mu bakwai. Ko kuma mu ce shidda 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 sau, a'a, ɗaya ɗaya ɗaya, tabayuni ke da kwai. Ga shidda, ga shidda, ga bakwai. To, ya zama nawa kenan? 42. Yawwa. Mu kuma nan muna da kaka nawa? Kaka uku. In muka raba 42, muka raba uku, nawa zai bamu? Eh? 14 ko? To, nan ne adda 14. Kenan muka ce biyu biyu sau bakwai 14. To nan wurin sai ya zama 14 sau biyu shi ne 28. Ga wurin matsalar mu, 28. Yawwa. Na ai su huɗu ne nan. Kenan kowace da nawa nawa? Kowace da bakwai bakwai. Yawwa. Kenan biyu biyu sau bakwai. Biyu biyu sau bakwai, 14. Yawwa. Sai nan hulhuɗu sau bakwai, 28. Na'am. Shi ya ba mu kowace tana da bakwai bakwai. Mu lissafa mu gani, kada ya zama akwai. Ga 12, ga 18, 30 daidai. Sai ga 14. Eh? 40 da nawa? 44. Sai ga 28. Ba ne. Kenan nan wajen abin da ya shahi lizzakar mislu hazzul unsayayni. In ka ga bai baka daidai ba, to komo nan. Dan ka maida ai nan kaka guda ne, zaman biyu yake yi, nan kuma zaman mi? Zaman huɗu yake yi. To in ka ɗauki biyu nan, to dole ka ɗauki huɗu nan, ba za ka ɗauki biyu ba. Tunda inda nan ɗaya ka ɗauka, to dole sai ka ɗauki mi? Ka ɗauki biyu. Amma in dai ka ɗauki biyu nan, to dole nan ka ɗauki huɗu. To wannan duka muƙasama ne. Yanzu za mu gani in sulusul mal ne, sai mu ɗauki ɗaya daga cikin wannan, ko wagga ko wannan. Mu maida ta sulusul mal. Tunda muka ce muƙasama daidai take da sulusul baƙi, na ce sulusul mal, sulusul baƙi. A yi hankali, ba sulusul mal ba. Sulusul mal mun wuce shi. Sulusul baƙi, sulusul, me yasa ake cewa albaƙi? Saboda akwai mai fard. In ya kwashi fard kin shi, za a rage wani abu. To bari mu ɗauki wannan ta kusa-kusan nan, tunda wacce ta mu nisa. Sai mu yi haka. Kenan nan me muka yi? Muƙasama ce ko? Muƙasama. To mu zo mu yi sulusul baƙi. Sulusul baƙi. Ina jadd? Shi ne nan. To sai mu ce sulusul baƙi. Sulus albaqi. Ko ba wannan ai ana gane ko? Sulusul baƙi. Kenan su suna da, sauran duk suna da Albaki ko su kamar asaba ne. To nawa za mu kasa? Nawa za mu kasa? Nawa za mu kasa? 12. Ai 12. Tunda sudusi ne da rubu'i. Banda shi ai babu wani. 12. 12. Idan muka kasa 12, waga nawa za mu bata? Jadda biyu. Sai zauja nawa za mu bata? Nawa zai rage? Bakwai ne. Yawa. Kenan sai muka ce sulusul baƙi ba za mu haɗa su ba. Bakwai ɗin da aka raga ba za mu haɗa ‘'yan uwa da wannan ba. Sai mu ce to kai kaka sulusun abin da ya nawa ya rage? To sai mu baka sulusun. Ina kaka yake? Shine nan. Yawa. Sulusun bakwai. Kaga dama kana ya kai haka. Bakwai a kasa uku. In kaga dama kana yanka sulusun bakwai. Kuna gane? Yawa. To. Kenan su kuma suna da mi can su yi kokowa ga abin da ya rage. Su can in an hidda sulusun abin da ya rage, can abin da ya ƙara rage ya nasu ne. To yanzu akwai matsala. Wata matsala ke da kwai? Eh? Ai waga ukun tana ɓata mu rai. Waga ukun cikas ce gare mu. Ya za mu yi eliminanta? Ai dole mu hidda ta. Ya za mu yi mu hidda ta? Wa zai gaya mana yadda za mu hidda ta? Eh? Ai uku nan dole mu hidda ta. Idan ba mu hidda ta ba akwai matsala. To za mu hidda ta?
Buga za a yi tunda ta baya ne, adadin su za a bugawa.
Ina adadin ru'us?
Ga su nan, shi kaka ne.
Ai waga uku. Ai waga uku. Abu guda za kai ka ga ka ture ta. Da ka yi wannan abun shikenan za ta wace. Ma'ana menene za kai? Wagga 12n taka sai ka linka ta sau uku. Ai da ka linka ta sau uku, da ka zo nan gidan, to bakwai a kasa uku kuma a linka sau uku, ta dawo bakwai. Ko ba ku gane ba? Kenan yanzu in kana so wagga uku ka baje ta da ka yi eliminanta, ɗauki ukun ga buga nan ciki sama, sai ya zama yanzu juz'un saham, sai ya zama uku uku sau 12 36, sai ya zama uku uku sau biyu na shidda ko? Uku uku sau uku na tara. Uku a buga sau bakwai kuma a kasa sau uku. Bakwai a raba ta uku kuma a linka ta uku. Nawa ta dawo? Bakwai a raba ta uku kuma a linka ta uku. Kuma sai a linka ta uku. Eh? Bakwai. Yawa, to da ka gani yanzu ta dawo bakwai. Yanzu ga ukun da take matsa ma tana ina? Ta fita. Saboda ɗaukar ta kai ka buga. To in ka zo wurinta, ke bakwai za mu kasa ki uku, eh, kuma za mu linka ki uku, eh, to shikenan. Wagga ukun da kan linka ta, wagga ukun da kan linka nan, kai haka. To sai wagga ukun ta sama ta soke ta ƙasa. Ko ba ku gane ba? Shine. Ke bakwai a kasa ki uku, bayan an kasa ki uku kuma a linka ki uku. Kenan kina nan yanda kike. Kaga ta dawo, ai duk in dai kana so duk wani ƙasar da ke cikin nan in kana so ka watsar da shi, To ɗauki wannan adadin na ƙasa, buga shi sama. Kana buga shi kawai, kana tahowa, kana tahowa kawai, da ka zo nan kaza a kasa kaza kuma a linka sau kaza, shikenan ya dawo yanda yake. To yanzu ga shidda, ga tara, ga bakwai, nawa zai rage? Ga shidda, ga tara, 15, ga bakwai, 22. Nawa ya rage cikin 36? 14. 36. Sai ka hidda, ga shidda, ga tara, 15, ga bakwai, 22. Nawa ya rage? 14 ko? Yawa, 14. 14 ya rage. To su ne sha huɗunka, sai ka kawo ta nan. Ƙirga mu gani. Ga shida, ga tara, ga bakwai, ga 14, 36. To 36 nan shine za a baiwa mutum, wannan 14n nan shine za a baiwa mutum nawa? Mutum huɗu. Ga su nan. Arba akhawat, akhawat li'ab. 14, 14 za a baiwa mutum nawa? Mutum huɗu. Kai, anya ko yana rabuwa daidai? A bai rabuwa. Sai dai a alhamdulillah akwai wata lamba da take raba kowane. Wace lamba take raba kowane? Lamba biyu. A gani, 12, 14 in ka raba ta biyu zai dawo bakwai. Huɗu in ka raba ta biyu zai dawo nawa? Biyu. Shi ne wannan wufku ɗin nawa? Wufku ɗin huɗu. To shi ne za ka ɗauka juz'u samu. Na ai ba za ka kwashi huɗu ba kai ta yawo da ita, tunda akwai tawafuki tsakanin su, sai ka ɗauki biyu. Biyu biyu sau 36. Nawa zai baka? 72. Shikenan. Yanzu kowane sai ka yi ta yi biyu biyu. Sai ka ce biyu biyu sau shida, 12. Biyu biyu sau tara, 18. Biyu biyu sau bakwai, 14. Biyu biyu sau 14, 28. 28. Ma'ana kowace da nawa nawa? Bakwai bakwai. Shikenan. To in ka duba za ka ga da natijan nan da natijan nan duk ɗaya ne. Nan ka yi sulusul baƙi, nan ka yi muƙasama. Nan sulusul baƙi ne. Nan kuma muƙasama. To, in dai aka ce ma adadul ikhwa aqalla min mislaihi, mun riga mun gama da shi, muƙasama ce kawai. Amma adadul ikhwa yusawi mislaihi, ko dai muƙasama ko sulusul baƙi. Shine nan muka yi muƙasama, nan muka yi muƙasama, sai muka yi kuma sulusul baƙi. Waga yanda za a yi mata sulusul baƙi, bari mu yi shi sama. Jadd ne ko? Jadd. Sai wa? Jadda. Sai wa? Akh shaqiq. Sai wa? Ukhtani shaqiqatan. Yanzu sulusu, ɗazu mun yi muƙasama yi. Yanzu muka ce bari mu jarraba mu ga sulusul baƙi ko nawa zai ba mu. Fardikin da yana guda ne, shine sulusi ko, sai mu raba shidda. Amma ka raba shidda, wa ke za mu ba ɗaya? Sai ya rage nawa? Bari mu sa biyar ɗin mu kan mu zo mu rarrabi kasan wani. Biyar. Ɗazu muka ce muƙasama ce za a yi. Yawwa, to yanzu in muka hidda shidda sai ya rage biyar, tunda ba muƙasama ce za a yi ba.
Shi kaka me za mu ba shi? Sulusun nawa ne sulusun? Sulusun nawa kenan? Aha, sulusun shidda? Sulusun biyar. Saboda ai shidda muka kasa, muka hidda ɗaya, to nawa zai rage man? Biyar. To kaka yana son sulusun biyar. Ko dai ka yi haka, sulusun biyar, ko kuma ka yi haka, duk ɗaya ne. Sai mu yi sulusun biyar. Sulusun biyar. Su wani abin da zai saura. Yawa. Kenan yanzu wagga uku tana ba mu haushi. Ya zan yi? A sai mu ɗauke ta. Ba dai ita ce matsala ba, ai ita ce matsala yanzu. Sai mu ɗauke ta. Sai mu ce ke zo ki zama juz'u sam. Mu buga kina. Sai ya zama nawa? Uku uku sau shidda, 18. To, yanzu ta sayan da dare ya mata. Yawa. Uku, ai tun da muka ɗauki uku juz'u sam sai mun yawo da ita. Uku, uku, a buga biyar, nawa? Kuma a kasa uku. Biyar. Ta dawo biyar. Uku a buga sau biyar kuma a raba sau biyar. Ko kuma ka ce biyar a kasa uku kuma a lanko sau uku. Ta dawo biyar. To shikenan, yanzu kaga wannan ta wace. Uku uku sau ɗaya, uku. To nawa zai rage? Ga biyar ga uku. Saura 10. To shi ne wannan goman ta waɗanga ne. Ta waɗanga ne. 10. To sai dai mu dubi ru'us. Nan nawa ne? Biyu. In mun ɗauka biyu. In muka ɗauka biyu, to nan ma biyu za mu ɗauka. Biyu, nan kuma shi ma nawa? Biyu. Ya zama nawa kenan adadin ru'us? Huɗu. Ko kuma mu ɗauka ɗaya ɗaya. Nan ɗaya, nan biyu, uku. Nan ɗaya ne, nan kuma biyu ne, uku. Akwai tabayun. Akwai tabayun. Inda mun ɗauki biyu nan, sai mu ɗauki nan hukutan ne. Kenan in muka ɗauki biyu nan, nan sai mun ɗauki huɗu. Yawa. Amma in muka ɗauki ɗaya, to nan sai mu ɗauki biyu. Ina fatan wannan shi yake rikitar da mu. In muka ɗauki ɗaya nan, nan nawa za mu ɗauka? A'a. Ukhtani. Eh, haka ne. In muka ɗauki ɗaya, in muka ɗauki ɗaya nan, to nan sai mu ɗauki nawa? Ɗaya za mu ɗauka. Haka ne. In muka ɗauki ɗaya nan, dole nan mu ɗauki ɗaya, saboda sai ya zama biyu. Amma in muka ɗauki biyu nan, to nan sai mu ɗauki biyu. Afwan. Kenan sai ya zama na huɗu kenan. To akwai mi? Tawafuq. Nawa ne wufq ɗin huɗu? Biyu. Shi ne sai mu buga shi can. Nawa zai ba mu? 36. Biyu biyu sau biyar, biyu biyu sau uku, shida. Biyu biyu sau 10, 20. Kenan nan da 10, nan da 10. Nan kowace sai ta yi nawa? Biyar biyar. Kenan kaga wannan in mun ba da sulusul baqi, in ba da sulusul baqi. Amma ka ba da sulusul baqi, natija za ta dawo 36, 10, 6, 10, 5, 5. Yana ganin ma haka ne.
36. 10, 6, 10, 5, 5. Ana sai mun yi hankali. Sai mun yi hankali. In ka ƙirga akh shaqiq guda, to nan nawa za ka ƙirga? Nan ma ya kawo ya dawo maka guda. Amma dole ka maida su biyu. Dan in ka maida guda guda kuma zai ƙara maka inkisar. Kenan dole ka maida shi biyu, nan kuma sai ya koma nawa? Ya koma huɗu. Biyun da ka ce, ai kamar ka maida wanga namijin, kamar ka maida shi mata ne. Yawa, shi yasa ka ce biyu. To kuma dole nan wurin mata da mata biyu ne, kenan dole ka ce huɗu. Yanzu akwai sauran lokaci, sai mu ga idza kana al-fardu aqalla min an-nisf wa adad al-ikhwa akthar min mithlayn. Akwai lokaci? Ina ga kamar malama ya shigo ko? To sai mu dakata a nan. Sati mai zuwa insha Allah sai mu ci gaba. Akwai tambaya?